Wa barakatuh. Malam, in yi Hausa ne in baka mamaki. In the name of Allah subhanahu wa ta'ala, the most merciful, the most beneficent, the most ever compassionate, I ask Allah to grant us goodness. I ask Him to forgive our sins and make it easy for us to attain mercy and entry into paradise. Ameen. I'm really short of words. I don't have anything to say because Doctor have already spoken to a great extent. I was sitting down and whatever he was saying was like a refresher to me. And that is how it's supposed to be to all of us, because the Quran says, فَذَكِّرْ فَإِنَّ الذِّكْرَ, that you should remind, تَنْفَعُ الْمُؤْمِنِينَ or mu'minun. Now they are confused. فَذَكِّرْ فَإِنَّ الذِّكْرَ تَنْفَعُ الْمُؤْمِنِينَ. Correct, yes. So it was a reminder that he has given us, and really it's important and beneficial for us to understand every point of time that we have to return to Allah. The Messenger sallallahu alayhi wasallam says, "Kun fi dunya ka'annaka gharib aw abiri sabilin." You should live your life in the earth or in this world as you are a traveler or a wayfarer. That is how you are supposed to live. So don't take it as a permanent home. No matter the investment you do, you buy houses 500 million, 600 million, whatever it may be. You have beautiful exotic cars, you have a big office, whatever it may be. You're just here for a temporary period of time. Very, very short. Very, very short. And you will not know how short it is until you move to Barzakh. Then you will know that you've led a fraction of even 1%. Not even 100, a fraction of 1%. So we should enjoy as much as we are on earth. We have to enjoy. It is a blessing of Allah. Because Allah subhanahu wa ta'ala has informed us in the Quran, وَلَا تَنْسَ نَصِيبَكَ مِنَ الدُّنْيَا. Your share in the hereafter, look for it. Look for money, look for job, look for good family, good children, good wife, everything, do it. But at the same time, وَأَحْسِنْ كَمَا أَحْسَنَ اللَّهُ إِلَيْكَ. Be good the way Allah has been good to you by providing you all those good things that came to you. وَلَا تَبْغِ الْفَسَادَ فِي الْأَرْضِ. Allah says, don't be those that spread mischief on earth. So you have to enjoy life. I tell people it's very good. Even doctor here loves to enjoy, mashallah. He loves a good life. And everyone do. Everyone has to, but with limitation, with liberation and understanding that Allah subhanahu wa ta'ala is the one we are going to return to. So really, this is just my short words. I know doctor is not satisfied, but I will stop here because he has mentioned everything necessary. Mine is just to put a little bit of a reminder that yes, we enjoy, but we enjoy with caution. Let us not go beyond and above the limits that we are supposed to be on earth, because definitely it's going to end for us today or tomorrow, maybe in the near future, right? May Allah subhanahu wa ta'ala grant us mercy, and may Allah make us such that when we return to Him, we are returning in the state of Muslims and the state of Islam. وَلَا تَمُوتُنَّ إِلَّا وَأَنْتُمْ مُسْلِمُونَ. وَآخِرُ دَعْوَانَا أَنِ الْحَمْدُ لِلَّهِ رَبِّ الْعَالَمِينَ.
Jazakumullahu khairan. That was quite brief. I was expecting you to render a longer lecture. Anyway, may Allah subhanahu wa ta'ala reward you for the contribution you made in this majlis. May Allah subhanahu wa ta'ala makes it beneficial to all of us. Jazakumullahu khairan, Sheikh Abdullah Nadir. Duk da dai mun so malam shi ma ya dan kara to, amma fi ma qalahu khairun wa baraka. Cikin abin da ya faɗa akwai alkhairi da albarka da yawa a ciki. Kuma dama karatun sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine kaɗan mai amfani ko wanda mun sha karanta a hadisai anan. Su suna yi kaɗan ne sai sun tabbatar sun ma yi aiki da shi ne. Shi yasa za ga babu mahaddata barkatai da yawa a cikin su, amma kuma za ga akwai ruwat, wato wanda suka rawaito ayyukan manzon Allah da wato activities ɗinsa, saboda sun bibiya ya shiga jikinsu har ko da yaushe za su iya faɗa. To saboda haka kaɗan ɗin mai albarka at most time shine abin da ya fi mahimmanci. Last week mun karanta hadisin Abdullahi Ibn Umar, a wajen tarjamarsa muka ce mutum ne wato mai kwarai wajen mai kula da sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, shin wanda suke masu hirs, wato kamanta kwatanta da wato iktida na sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da bibiyarsa sako da sako, saboda su tabbatar sun aiwata abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya aikata. Saboda haka wannan bayanai da gwalagwalai da muka ji daga bakin malamai, hakika In muka ɗauke su as take home ko kuma home take kai, insha Allah ta'ala za su amfani rayuwarmu, za su albarkaci rayuwarmu da yawa. Mun gode, jazakumullahu khairan masha'ikhana. Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya mai da ku gida lafiya, Allah ya raya mu ga baki ɗaya da ku cikin tafarkin Allah subhanahu wa ta'ala da sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya albarkaci rayuwarmu cikin addinin Musulunci, Allah ya ɗaukaki wannan ƙasa, ya kuma ba mu lafiya da zaman lafiya. Allah subhanahu wa ta'ala ya sauko mana da damuna mai albarka, Allah ya kawar mana da abin da ya dame mu, wannan rashin tsaro da kuma fitintunu na zamani da wato tsadar rayuwa da muke ciki. Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo mana sauƙi. Allah subhanahu wa ta'ala mu ma kuma ya ba mu ikon aikata daidai, saboda sai mun aikata daidai, mun nemi wato taimakon Allah subhanahu wa ta'ala ne sannan za mu ga daidai. Muna gode wa malamai marratan ukhra, muna ƙara wato jinjina gare su. Kuma insha Allah shi Malam Abdullah Nadir, tunda yana nan Abuja, insha Allah ta'ala za mu samu lokuta da za mu sake neman alfarmar ya ƙara zuwa, a samu wasu lokuta da suka fi wannan tsawo mu ƙara amfana da shi insha Allah. Shi ma Malam Abdullah, insha Allah, da yanda ya mun kara, ya mana kara, insha Allah ta'ala in ya sake samun zuwa, muna dai daɗa miƙa ƙoƙon baranmu ne ya ƙara zuwa, ya sake wato ya sake mana wato tunatarwa da kuma wato ilmantarwa da kuma tsokaci akan abin da ya shafi addini da rayuwa. Allah subhanahu wa ta'ala ya saka musu da alkhairi, muna godiya mai dimbin yawa. Haka nan ba za mu rufe wannan majalisi ba sai mun yi acknowledging wato malam ko kuma Alhaji Ahmad Adhama, wanda Allah ya saka masa da alkhairi, yana cikin dattawan da suke ɗaukan nauyin activities na wannan masallaci. Mutum ne ƙwarai wanda ya sa hannu a cikin lamuran wannan masallaci, baya ƙasa a gwiwa wajen duk wani abu da zai amfanar da mu da al'ummar wannan community da kuma mutanen da suke amfanuwa da wannan masallaci wajen ilmantarwa da karantarwa da ayyuka na ibada da na ilimi. Allah subhanahu wataala ya saka masa da alkhairi. Yana nan shi ma ya samu zuwa, muna gode masa, muna ƙare masa godiya da kuma addu'a Allah ya albarkaci rayuwarsa, ya gyara masa zuri'arsa. Allah subhanahu wataala kuma ya saka muku da alkhairi da kuka samu zaman zuwa kuka saurari bakinmu, kuma Allah subhanahu wataala ya sa kowa ya amfana da wannan majalisi mai albarka. Insha Allah ta'ala in an samu wata dama za mu daɗa gayyata insha Allah ta'ala. Jazakumullahu khairan wa ahsana ilaikum, wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Jazakumullahu khairan mashayikh. Barakallahu fikum. Wai akwai ko 'yan tambayoyi kaɗan za a iya yi kafin a rufe gaba ɗaya? Na'am, bari mu fara da tambayoyi da muka fara samu. Akwai tambaya da malami ya zo yi mun bayani akai, wai akwai wani malam da akan neman wata yarinya, la'allahu shagafahu hubban, shagafa hubban, la'alla ya kai shi har ga ya fada halaka, ya je ya yi wasu abubuwa na shirkiyat malam, har makabarta da binne-binne da shauransu, duk akan soyayya wannan yarinya. Kuma Allah wato wa'ada Allah la yukhlifu Allahu al-mi'ad, Allah bai yi zai auren da shi ba, kuma ta auri wani, kuma duk ya zo yana nadama, kuma yana ganin to ya zai iya gyara wannan lamari. Wannan na farko kenan. Akwai wasu tambayoyin a nan amma ban sani ba.
Bari in ga wannan.
A fara amsa wannan ko to a gurguje akan Allah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh marra saniya. Yan uwa, ku gane wani abu guda. Duk lokacin da kake neman wani abu ko me, to ka neme shi a wajen Allah. Abu na biyu, ba wanda yake bayar da wani abu in ba Allah ba. Duk abin da kaga an samu, ko musulmi ko kafiri, Allah ne ya bayar. Abu na uku, yana daga cikin kuskuren da ɗan adam ke yi, ya rinka tunanin cewa akwai wani abu da yake son sa kuma wani ne zai bashi ba Allah ba. To duk wanda ya yarda cewa wani ne yake da damar ya bayar ba Allah ba, to ba mamaki dan ya je ya yi shirka, ya je ya yi abubuwa na shirkiyat da makamantansu. Yanzu ka duba mace, mata ga su Allah ya hore mana su a yalwace, masu albarka da na banza da na kirki. Da wani dalili mutum zai je akan neman yarinya mata aure ya je shirka da Allah? Ka zama dan wuta, ka je ka yi binne-binne, ka je ka yi kisan kai, ka je ka yi barna saboda wata macen da watakila idan ka aure ta ko wata 2 ba za ta yi ba sai ta bakanta maka rai. To ka duba lamarin Allah, dan Allah ya nuna maka boka ƙarya ne, sai kuma ya haramta maka duk kuɗinka da suka ci, ka ridda, Ka bar musulunci, dan duk wanda ya shirka fa ya bar addini. Wa man yushrik billah fa ka'annama kharra min as-sama' fatakhtafuhu at-tayru aw tahwi bihi ar-rihu fi makanin sahiq. Har Qur'ani ya ce wanda ya shirka da Allah kamar wanda ya faɗo ne daga sama, kafin ya zo ya tsitsinke, ya faɗa daji, iska ta watsar da namansa da kashinsa. Kuma Allah baya gafarta wanda ya mutu yana shirka da shi. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. To mutane sun lalace, in suna neman mulki sai sun yi shirka, in suna neman sarauta sai sun yi shirka, in suna neman kuɗi sai sun yi shirka, in suna neman wani ofishi sai sun yi shirka, in suna neman binne-binne sai sun yi shirka. Wani ma'aikaci ya gaya mun cewa wata kujera ce yake zama a ma'aikatan, ba shi ɗaya yake neman ta ba. Ya ce wallahi malam, na sha zuwa, in na buɗe ofis nan sai dai in zo in tarar da jini, tayil ne a wurin, jini zan tarar da shi a zuzzube. Daga ina? An zo an yi mai tsafi ne. Wani ya ce wallahi in na zauna kan kujerata, yadda ka san wato oven ɗin gidan biredi ne, zafi, wuta, basir kullum. Ya ce duwawunsa ya yi ja, ya lalace saboda zaman kujerar nan, ba a so ya zauna. Ya ce in akwai wurin da yake kyamar ya je shine ofis ɗinsa. Sihiri sammu. Akwai wanda ya kai matsayin darakta, darakta ne a ma'aikata. Wallahi malam, da ya zo, duk takardar da aka kawo masa, kasan irin gwalangwajen rubutun yaran nan, in an ba shi fayil sa hannu ko haka yake ta yi ta wasa a kai, ita haka, ita haka, ita haka, ita zane, sai ya ce wa masinja ɗauka. In aka mayar sai a ga yayi shirme. Sai daga baya aka ce mutumin nan fa ya samu matsala. Kuma ka san me malam? Limami ne a ma'aikatar, amma Allah ba su ƙyale shi ba. Kujera ta ma'aikata a je a maka sammu da tsafi, binne-binne, kisan kai. Wani ya je yana neman wani matsayi, bokan ya ce da shi sai an yi kisan kai, bayan kisan kan kuma sai an ci mutum. Ya yi tiris, abokinsa ya ce za a yi, ya ce jariri yake so a nemo masa. Aka nemo jariri, ya za a yi da shi? Jariri sabon haihuwa. Ya ce zai sa shi a turmi ne kirɓe shi. Wallahi dattijan da ya bani labarin na ya gaya mu, ya ce malam, na san wanda ya wannan abin, ko kujera ce ta siyasa yake nema, ni na san shi, kuma na san inda ya je da garin da ya je da wurin da ya je malam. Haka aka nemo jaririn nan malam, aka kirɓe shi da garin magani, aka ba shi ya cinye shi. Aka ce ba mulki kake nema za ka yi wannan mulkin da kuke gani suna duk wanda bai da aƙida za ka sha mamaki. Ko do or die ne, me ba dai za su samu ba, komai ba zai faru. Ba a maganar kisan dan adam. To haka yanzu wai mutum yana neman mace, da aka kai dan uwana ka halaka, Allah ya dawo da kai hanya. Amma na ji daɗi da ka rubuto takarda cewa ka gane kuskurenka. Muna maka addu'a Allah baka ikon tuba. Ya za ka yi ka tuba? Kai ta istighfari, ka ta neman afuwar Allah, ka gyara aikinka da mu'amalarka tsakaninka da Ubangiji, ka gode wa Allah baka mutu kana mushriki ba. Kun fahimce ni? Wallahu alam. Na'am.
Malam Ahmad, ko za ka rubuto ko kuma bari dai mu ɗau wata tambayar a gurguje kafin ka abin nan. Akwai tambayar da ta zo tana da muhimmanci malam ya tsokaci a kai ita ma, saboda ta shafi maudu'in da ya magana a malaman makarantu da kuma makarantun islamiyya. Wato ya yi korafi akan cewa iyaye sukan yi rushing 'ya'yansu an sa su a islamiyya akan su yi sauka. Abinda aka damu da shi saukan nan, a dai yi announcing an sauka. Kaga qadiyar ikhlas ma ta shigo anan. Sannan su kansu malaman, ana samun makarantun da kawai suna tallata makarantu ne da saurin sauka, to sai ga an yi karatu mara quality by achieving purpose din wannan abin nan din ba, objective din ya zama defeated. To saboda haka ana so ko shi wanda ya rubuto takarda yana so malam idan yi nasiha ga su iyaye akan su himmantu wajen haƙuri da 'ya'yansu su karatu na addini mai quality, ba a rushing ɗinsu ba, saboda kawai a announce sai burburbur shikenan kuma an cire su, kuma shikenan sun gama, ba za a sake waiwayan su ba ta ɓangaren islamiyya sai dai boko kuma. To sannan su kuma masu makarantu a ɗan tunatar da su da musu wa'azi akan tsoron Allah wajen kiyaye wato karatun yaran, amanar da aka ba su, maimakon su ta rushing ɗinsu saboda tallan makarantu. To wannan shine tambayar.
Shi ku gane wani abu guda, shi karatun addini fa dama ana yin sa ne tun daga zanin goyo har kabari.
Ba a daina. Min al-mahdi ila al-lahdi, ba wani lokacin da za a ce mutum ya sauka. Wannan a gargajiya ne kawai, al'ada muke cewa wani ya sauka. Wani istilahin shi yasa wani an ce wani ya baka zuwa makaranta, ya ce to ni da na sauka tun ina yaro. Saboda an gina masa ideology ɗinsa shine in dai ka je kai wannan sauka to ka daina zuwa makaranta. To kaga ba daidai ba ne. Abinda Bahaushe yake nufi da sauka a makarantar Islamiyya shine an koya mai Qur'ani daga Bakara zuwa Nasi, ya iya karantawa, amma bai haddace ba, amma bai san ma'ana abin da ya karanta ya sauke din ba, amma bai iya Bulugul Maram ba, bai iya Riyadu Salihin, bai iya Umdatul Ahkam ba, bata san hukuncin jinin haila ba, bai san yadda ake kasuwanci ba, bai san, bai san, bai san ba. Idan mutum fa ya ce ya yi sauka ya gama ɗin, a cikin karatun addini in kasa kashi miliyan bai kashi ɗaya ba. Miliyan wallahi. Ai ka iya tada baki ne kawai. To amma bakin da ka tayar baka san me kake faɗa. Manzo Allah ya ce rubba qari'in lil qur'ani yaqra'u al qur'ani wa al qur'anu yal'anu. Akwai da yawa masu karanta Qur'ani suna karanta shi amma Qur'ani yana tsine musu albarka. Baya aiki da abin da ke cikin Qur'ani. Ah, to ya za ka yi aiki da shi tunda baka san me ake faɗa ba? Da haka kabiyar ka cewa in ka kai ɗanka ya je Islamiyya ya yi sauka shikenan ka cire shi, ba daidai ba ne. Ya yi sauka ya yi wani mataki. Kamar mutum ya kai ɗansa naziri ne ya ce ya gama shikenan ya gama boko. A'a, ai zai ci gaba ne ai. Karatun addini ba a daina shi har a mutu ana yi. To wannan kuma shine zai sa kun kulla alaƙarsu da addini, dan shi karatun addinin yana ƙara mutum imani da kusantar Allah. Makarantun addini kuma bai kamata a mai da su harkar neman kuɗi ba, a mai da su luxury, wani abu na morewa, a tara kuɗi a yi wani abu. Me za ka yi da kuɗin? A ɗora mutane akan daidai. Ba daɗi a ce mutane an gina su akan saboda suna kawo 'ya'yansu an yi sauka, a maza maza a sauke su, a ci kuɗinsu, a tafi a kawo su, a tafi a kawo su. Ana traffic a makaranta saboda ana yawan yin sauka. Ya zama an wayi gari kawai a tara yawan ɗalibai ne a samu kuɗi. Kaga manufar da ake yi ta a riƙe yaran su rinka zuwa makaranta, kaga the aim is defeated, ba za su rinka zuwa makarantar ba. So wannan yan kurakurai ne wanda ya kamata mu gyara, amma dai suna ƙoƙari. In har makaranta ma za ta riƙe yaro ya yi saukan, ai ta yi ƙoƙari sosai. A rinka riƙe su su yi sauka ɗin, kuma akwai lada ƙwarai. Kuma haka yaron da ya saukan ya fi wanda bai yi sauka ba. At least ya kore wa kansa jahilci, ya kore ƙura wa Alƙur'ani, zai iya buɗe Ƙur'ani ya karanta ko ina. Amma ku sani fa, ilimin addini ba iya karatun Ƙur'ani ne kaɗai ilimin addini ba. Zai iya yiwa ka iya karanta Ƙur'anin, ka iya karanta shi kaɗai, kuma ka mutu ka shiga wuta saboda baka yi aiki da abin da Ƙur'ani ya zo da shi ba, dan baka je aka koya maka ma'anan Ƙur'anin ba. Allah ya ganar da mu, Allah ya samu dace.
Amin. Za mu rufe da wannan tambayar ta ƙarshe saboda lokaci. Shi kuma wannan ta ya buƙaci malami da Allah ɗan yi wa mata rayuwar Abuja wayewa ta ci ƙarfin al'umma, kuma ana da samun wato da rayuwar yau da gobe da wayewa da boko da shauransu ne da zamanantaka da habara da kira-kiraye da ake na wajen liberalization na mata da secular system da shauransu ne, wannan ila ma ila zalika min al-ma'ani wad da'aya al-mughriya wal mufdiya. To ana samun matan 'ya'yan musulmai sai ga sun saki hijabi suna yawo haka ko a cikin estate estate ko a ma kan tituna ko irin wuraren da ake cewa park. Kaga dai 'ya'yan 'yan arewa sun zama kamar 'ya'yan turawa, kuma abun ya zama kamar umumu balwa ya shafi 'ya'yan mutum musulmai, wanda za ga suna kula da addini, suna sallah, amma harkar hijabi da ishma da kuma waƙar ɗin nan duk ya fita a tattare da su. Sai ga an yi watsi da wannan abu na ɗin, kuma ya zama kamar lifestyle, ba wasu ma da suka damu ko iyaye za ga basu kula ba. To malam yana so a ɗan yi tunatarwa akan wannan a taƙaice. Jazakumullahu khairan.
To daman duk lokacin da gata ya yi wa ɗan adam yawa, wani lokacin shaiɗan yakan yi amfani da wannan gatar da ya samu kuma ya halakar da shi. Menene ya halakar da Ƙaruna ya zama ɗan wuta? Dukiya. Inna Qaruna kana min qaumi Musa fa baga alaihim. Allah ya ce wa atainahu min al-kunuzi ma inna mafatihahu latanu'u bil usbati ulil quwwati idh qala lahu qaumuhu la tafrah inna Allah la yuhibbul farihin. Qala inna ma utituhu ala ilmin indi awalam ya'lam anna Allah qad ahlaka min qablihi min al-quruni Man huwa ashaddu minhu quwwatan wa aktharu jam'a wa la yus'alu an dhunubihim al-mujrimun. Qaruna almajirin Annabi Musa ne, yana cikin mutanen Annabi Musa. Me yasa yayi girman kai da ɗagawa, yayi rayuwa ta taraf, rayuwar morewa da jin daɗi da ganin dama? Saboda dukiyar da Allah ba shi. Ideally, ya kamata idan mutum Allah ya rufa mai asiri, ya bashi abin da zai ci, yana rayuwa a wuri mai ni'ima da tsada, to sai ya bi Allah dan Allah ya tsare masa wannan ni'imar. Abu na biyu, abun kunya ne musulmi bai iya influencing wanda ba musulmi ba ya koyi da ɗabi'arsa da halinsa, sai kai ne za ka zo wanda ba musulmi ba ya zo ya koyi da halin, ka zo kai koyi da halin shi. Yanzu mu 'ya'yanmu mata musulmi, ya kamata tsarin dress code da suke sawa, suturar suke sawa, waɗanda ba musulmi ba su yi sha'awa su yi koyi da irin suturar da suke sawa. Amma abin mamaki, idan an je biki, fitsarar da 'ya'yan mata musulmi suke yi, 'ya'yan arnan kafiran ba sa yi. Ku je ku duba ko biki suke, duk ana nunawa. Ku ga nasu, ku ga ƙazantar tamu ta fi tasu wallahi. Me ya jawo wannan? Shine abin da dai muka yi magana a kai, sakacin iyaye da rashin kulawa da tarbiyya. Hijabi addini ne, yan uwa, hijabi addini ne, hijabi Qur'ani ne ya ce ai. Ba ra'ayinka ba ne, ba ra'ayina ba ne, ba ra'ayin wani ba ne, ba kuma wani abu ne, wani abun bako ba. Allah ne da kansa yayi magana ya ce a saka hijabi ya ko mata. Ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajik wa banatik wa nisa'il mu'minina yudnina alayhinna min jalabibihinna dhalika adna an yu'rafna fala yuzain wa kana Allahu ghafurar rahima. Da Allah ya zo magana akan hijabi, sai da ya kira manzon Allah gaba ɗaya, ya kira matan annabi gaba ɗaya, ya kira 'ya'yan annabi gaba ɗaya, ya kira matan muminai duka. Amma kuma da kuka zo ya zo lissafa, sai an bato mutanen kirki, matan annabi, 'ya'yan annabi, matan muminai. Daman in kina so ki shiga wannan layin, to ki zama mai sutura ta mutunci ta musulunci. Ku saukar da lullubin ku yayi ƙasa ƙasa, shine yudnina alaihinna min jalabibihinna. Jalabib jam'i ne na jilbab, shine wannan hijabin da suke sawa ya ji har ƙasa. Allah ce wannan shine yafi kusa a gane ku, fara a cutar da ku ba. Duk inda aka ga kin wuce kin saka kaya, kin sa hijabi ya je har ƙasa, to an gane ki. Fala yuzain, dan iskan gari ba zai cutar da ke ba. Ka duba yadda Qur'ani ya bayani akan wannan. Allah ya ce wa kana Allahu ghafurur rahima. To yau an wayi gari mata sun munanta fahimtar hijabi, sun ɗauka tsananin addini ne. Kwanan nan aka kawo min kes ɗin wani aure, yarinya ce Allah ya bata mutumin kirki mai addini, yana aiki, yana kwangila, yana samun kuɗi, yana da gidaje, yana da rufin asiri, yana kaza, yana kaza da sauransu, amma yana da gemu, yana da addini. Yana tura mata wa'azzukan malamai na kamewar mace. Wallahi malam, ƙawayenta suka ce da ita, in kika yadda kika auri wannan, sai ya kashe ki da sa hijabi. Wallahi haka suka gaya mata. Suka ce zai takura ki, ba za ki fita gidan yini ki shakata ki more ba, kullum kina lulluɓe. In za ku je unguwa kina lulluɓe, ya saki a mota mai tsada ya rufe ki. Kowa yana shaƙatawa, ke a takure. Duk matar da ta aure mai addini zai takure ta, kuma ba za ki ta zuwa inda ki ga dama ba. Dan fatin nan, dan wane ne da ake zuwa, dan event center da ake zuwa, duk wallahi da wannan malam, uwar yarinyar take gaya ma, kuma a gaban yarinyar. Malam, mutum ta ce wannan mutumi malam gol a wajenmu, ga rufin asiri, ga addini, amma yarinya ta tubure, dan mashalo take so, dan aski mai saka dogon wando yana takewa, ba ₦5 a cikin aljihunsa. Sun ɗauke mata hankali, 'yan Facebook, 'yan TikTok, 'yan waye. Ya ce malam abun baki, ta ce abun bakin ciki malam, yarinya nan na yi kuka, na yi kuka, su suka ɗauke mata hankali. Ta ce ita gaskiya ba za a mata rayuwar takurawa ba. To abin da suke ɗaukawa, ku sa musu hijabi, ku lulluɓe su, kun takura su. Hajiya, akwai takura nan gaba, sai kin je kabari. Wallahi tallahi sai kin je kabari, nan ne zaki gane akwai takura. Ba yanzu kin kisawa ba, To in kin je ki hana a binne ki. Kuma addini da ya ce mace ta rufe kanta, mutunta ta yi. Ita mace jikinta al'aura ne. Mai al'aura abu ne mai tsada, mai mutunci. Duk abu mai mutunci ɓoye shi ake, ba a barin sa haka, a yi abandoning ɗin shi. Ki rufe. Sannan abun mamaki malam, sai Allah ya ce namiji ɗaya zaki aura. Da Allah ya ga dama da sai ya ce mace ta auri namiji 100, sai a ce ma ba iyaka, kuma haka dole za a haƙura. Amma dai a tsare miki mutunci sai aka ce aure namiji ɗaya. In ya mutu ko kin rabu da shi, ki ƙara wani. In ya mutu ko kin rabu da shi, ki ƙara wani. Sannan Allah ya ce a rufe ki, kada wani ya taɓa ki, ya taɓa jikinki, sai ya ba da sadaki, sai ya biya, kuma sai an yi salatin Annabi, sai an shaida wa duniya cewa wannan mutumin an halatta masa a al'adance, a addinance an halatta masa ya shiga ɗaki da ita. Ki duba matsayin da Allah ya baki, amma ki kauce da wannan abun gaba ɗaya, ki dawo da kanki arha. Ku zo ana biki kuna kiɗa kuna rawa. Tun da aka yi duniya ake kiɗa ana rawa, me aka samu a cikin kiɗa da rawa? Ɗan iskan duniya da suka iskanci me suka samu? Ɗan banza ma da ya aikin banza me ya ƙaru da shi? Ballantana ke da Allah ya rufa miki asiri. Yanzu wannan tsiraicin da matan kafirai suke, shi kuke sha'awa? Abinda mutum ɗaya zaki bawa shi, mutum ɗaya ne fa yake mallakan ki. To me na nuna duniya kowa da kowa? Kuma Allah ya ce haram ne wani ya gani. Haka suke malam, ba su da kirki. Ka san me ya rabe su? Wayoyin nan da ake riƙewa a hannu. To malam, yarinya ce karama malam, an bata wayan naira miliyan kaza, ko ina ba inda ba ta shiga. Yanzu ɗin nan har waya ta ni da nake wa'azi ɗin nan, in na danna wani guri zan ga mace tana karagar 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 karagar. Wallahi tallahi malam, ko ina so ko bana so sai dai da kauce. Duk wanda yake shiga Facebook sai ka gani, ko baka so sai an nuna maka. Duk wani wurin fitina ba abin da ba sa yi. Kuma abin bakin ciki mata musulmi da shigar musulmi kuma wannan yake ɗauka hankalinsu. Su yi ta rawa, su yi ta kiɗa, a yi ta runguman su, a yi ta tsiya. Daga baya su gama tsiyar da za su yi muku, kuma dai namiji ɗaya zai aure ki, ki kwantai ba ki da amfani. Wallahi kuwa a zo ana buga misali na tsiya da ke, ki cuci kanki, ki cuci 'ya'yanki da jikokinki da tattaba kunnenki. Yanzu akwai wanda ta shahara ta yadu, ko sun shahara sun yadu, sun yi rashin mutuncin sun yadu, amma kuma wannan sai ya affecting 'ya'yansu da jikokinsu. Duk wanda ya zo neman aure aka ce a wannan jikar wance ce, a kaga dai jika aka ce ko tattaba kunnanta, wallahi ba za a aura ba. Haka abin da mata suke yi, musamman irin wannan rayuwa ta kazanta, su bar addininsu, su bar shari'arsu, su ta lalata. Duk muna sani, duk malaman da'awa sun riga sun sani. Mutum zai zo ya je kama hotel a garin nan, ya ɗauki yarinya ya kama mata sati 2 yana kwanciya da ita. Yar musulmi ya gama lalata ta, ya bata kuɗin da ba zai mata maganin talauci ba, kuma ta cuci wani innocent ya zo ya aure ta. Ga bala'in neman matan mutane, matar aure saboda wannan son rayuwa da jin daɗi da morewa, tana zamanta na aure, zamanta na sunna, amma wasu mazan suna neman ta. Duk yana faruwa ta hanyar wannan wayoyin da ake ba su da yanci da aka ba su, tunda suna da yanci. Ga rena maza, rashin girmama maza. Ka ɗauko mace a ƙauye, tana ƙauye, ka kawo ta garin nan, ta zo tana daka maka tsawa. Ka ce ki yi, ta ce ba za ki yi ba. Ko jiya wani ya ce mun, ya ce matarsa ta je islamiyya, ta ce baran je ba. Na ce ka tattara ta kame da ita ƙauyen su, ta je ta ci gaba da cin zogale ɗinta da ta saba tana ci. Wallahi haka ne mana. Ta samu sakewa, ka ƙyale ni in faɗi abin da zan faɗa. Me ba kai ka tambaye ni? In tsoro kake ji kuma me yasa ka tambaya? Shine abin da yake faruwa malam. Idan mace ba ta yi addini ba, me za ta yi? Wallahi malam, a garin nan na zo ina yin wa'azi a wani estate can, wani masallaci irin wannan. Tambayar farko da aka fara min, taron mata ne gaba ɗaya. Aka nan kallawa ko akwai aya ko akwai hadisi da ta ce dole mace sai ta gaida mijinta da safe? A garin nan matan ku suka mu wannan tambayar. Wai ritsa ni fa aka yi, wai sai na ba da aya in ba da hadisi, wai mace wai sai ta gaida mai gidanta. Na ce yanzu ke gaida mai gidan shine zama miki matsala? Yanzu lalace ki ta kai ga ba za ki iya gaida mijinki ba?
Na ce to akwai aya, akwai hadisi da ya ce mijin ke kyautata? Akwai ko? To ku lalle akwai aya, akwai hadisi da mijin ya ce, ta ce ki gaida mijinki. Ba wato tarbiyyar, wato boko in ya shiga cikin mutum ba addini, ta'adin da zai masa wato ya fi kura a cikin garken awaki. Dole ne mu rinka tsirma addini a cikin bokon mu wallahi. Kuma wallahi addini shine sama, musuluncin nan shine sama. Kar mu bari, in dai ba mu yi ƙoƙari muka yi tasiri wa waɗanda ba musulmi da suke zaune da mu a nan ba, to bai kamata mu bari su rinjaye mu ba. Kuma ba rayuwa mai daɗi irin rayuwar addini. Wallahi ba rayuwa mai daɗi irin rayuwar addini. Gashi ana shekiyancin, ana tsiyar, kuma mazan sun gagara, tsada suke maza, tsada, tsada. Tashin hankali, yarinya budurwa in ta kai har ma sun yi affecting din na kirkin, ka gan su barkace, ba za ka gane wannan sai ana biki. Yadda ka ga shanu haka za ka ana saukewa tari guda. Wallahi malam, kowa ji take shaidaniya ne mai zaman kanta, amma za ka ga yadda take wata wallahi kamar za ta tsinke. Ni wata da na ga a hoto na ga tana tafiya a bushe yara ne, ya kakali ya kakali ya kakali. Wallahi malam, abin da za a nuna ma ba ta da shi, ba ta da abun nuna amma a gani a sha'awa, amma sai ta saba wa Allah. Da za ka tambaye ta sai ka ce ba manemi, babu maza, tsada suke yi. Me yasa ba za ku yi kanku kiyamul laili ba? Naka ko ku ji daɗi ko ba za ku ji daɗi ba, rayuwa mai inganci, rayuwa mai daɗi ita ce rayuwar bin Allah, rayuwar bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan mutuncin ƴa mace, suturarta, hijabinta, lulluɓe kanta. Ku rufe 'ya'yanku, ku lulluɓe su. 'Yan bokon cikin ku, ku yi ta buɗe makarantu private schools masu tarbiyyar addini, a yi boko na gaske kuma a sa addini a ciki. Ba wai ku ɗebi 'ya'yanku ku kai su hannun waɗanda ba musulmi ba su canja muku tunanin 'ya'yanku. Ɗanka ya zo ya yaƙe ka, kana yini a masallaci magariba isha'i, ɗanka kuma yana can yana faman tsiya. Ku buɗe makarantu, masu business, ku buɗe makarantu da sunan ku samu kuɗin, kuma ku sa tarbiyyar addini, ku inganta su, a yi bokon kuma a yi addini. Amma mu zuba ido ba za mu yi ba, mu ɗebi 'ya'yanmu mu kai wa wasu, mu ba su miliyoyin kuɗi. Shekara 5 ka kai 'yarka budurwa hannun wani, kuma ka zo kana blaming ɗinta. Za ta shiga makaranta an yi seizing ɗan kwalinta, an ce ba a shiga da ɗan kwali. Ta saka dogon wando an yanke, an ce skirt ake sawa. Ta saka riga mai burin-burin, an ce matsatsiya ake so. Ƙato balagagge ya balaga har ya zama balangu, shi zai tsaya a gaban 'yan mata yara yana koyar da su. 'Yan mata 60, 50, 30, 40, duk balagaggu, namiji ya tsaya yana kewaya su har rawa ake a hoto muna gani. Yarinya budurwa ta zo gaban maza ta yi rawa, ta kada kirjinta, ta juya baya, ta kada musu. Wai an zo wai speech and prize giving day. Kuna wulakanta kanku kurum. Dan Allah mu gyara. So akwai alheri a garin nan ƙwarai da gaske, kuma akwai mutanen kirki a garin nan ƙwarai da gaske, amma rinjayen su ake. Abinda na faɗa daidai, Allah shi ba mu ladan. Wanda na yi kuskure ko tuntuɓen harshe, Allah ya mana afuwa. In nuridu illa al-islaha mastata'na. Abinda muke nufi shine gyara iya daidai gwargwado kawai. Wa ma tawfiqi illa billah, alaihi tawakkaltu wa ilaihi unib. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To, jazakumullahu khairan malam. Za mu rufe a nan, amma kafin mu rufe, ina so in sanar da malamanmu cewa akwai wata faji'a da ta faru da mu a wannan community, a wannan masallaci. Akwai wani dan uwa wanda da shi muke sallah a nan, suna estate ɗin da yake kallon namu, amma dai duk nan masallacin shi yake haɗa mu. Ana ce mai Khalid Bichi, ma'aikacin FRIS ne, kuma ya samu wani tsautsayi a cikin weekend ɗin nan da ya wuce. Wasu azzalumai suka bi shi a wajen Maitama, aka harbe shi, wallahi har lahira aka jana'izarsa. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya karɓi shahadarsa, ya gafarta masa, ya kuma ba wa 'yan uwansa da zuri'arsa a haƙurin wannan juri, ya wannan rashi, ya ba su juriya da kuma karɓan wannan ibtila'i. Allah subhanahu wataala ya sada mu da shi a cikin wato aljannar Ridwan. Muna so malam ya ɗan yi ta'aziyya ga wannan bawan Allah, sannan kuma a yi masa addu'a da fatan Allah subhanahu wataala ya karɓi shahadarsa. Daga nan kuma sai mu karkare. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi ɗazu ake bani labari cewa an yi wani babban rashi a wannan gari mai albarka, wani ɗan uwa haka kurin wasu sun harbe shi. Mu da muke ba a nan Abuja ba, muna wasu garuruka, Idan mun ji irin wannan abubuwan suna faruwa irin wannan babban birni da yake cike da tsaro Maitama, abin yana ba da tsoro ƙwarai, akwai haɗari ƙwarai. Wannan shine zuciyar ƙasar. Ya kamata duk tsaro a same shi a nan. Idan har wannan musifar ta zo wannan gari na Abuja, mutum yana tafiya wasu za su bi shi da abin hawa su harbe shi su kashe shi, to rayuwar mu tana cikin haɗari. Ba wani wanda yake safe. Muna fatan gwamnati ta yi amfani da wannan dama, ta yi ƙoƙari ta samar da sanity da tsarki a wannan gari mai albarka, saboda zuciyar mutane ne, ba wanda babu a cikin ƙasar nan, kowa yana nan. Idan aka mai da garin bayi da tsaro, to gaskiya asarar da za a yi ba wasa ba ne. In kuka bar mutanen banza suka samu gindin zama a wannan gari, ba za ku ji daɗin zaman garin ba. Kuma Allah ya jarrabe ku, kuna ayyuka da ma'aikatanku da iyalinku da komai. Wani abu ne da ya kamata mu zubar da hawaye. Yanzu ka duba mutumin kirki irin wannan da yake da alaƙa da addini, haka kurum nan uwa Malam Khalid ko?
Khalid Bichi, na.
Khalid Bichi sananne ne. Haka kurum a sa bindiga a harbe shi. Me yayi shi? Ba dan siyasa ba, ba kuɗi ya tara na wani ba, ba rikici suke na wani ba, ba komai ba, kurin a tura a je a kashe shi. Muna masa addu'a, Allah ya fi masa. Muna amfani da wannan majalisi, ya Allah ka kai shi cikin rahamarka da jin ƙayinka. Iyalansa Allah ka ba su haƙuri, iyayensa Allah ka ba su haƙuri. Kuma wannan barazana ta security da ta tinkaro wannan gari namu mai albarka, garin Abuja, Ubangiji Allah ka takaita mana. Idan masifa ta haɗu a nan, yaɗuwa fa za ta yi, ba inda ba za ta je ba, tunda duk wani babba a nan yake, kuma duk wani tsaro a nan yake, kuma duk wani sa ido a nan yake. To in dai har aka keta security ɗin jihar nan, to ina ne ba za a keta ba? Wallahi wannan is a challenge, abin ban tsoro ne da firgici ga hukumominmu da shugabanninmu. Kuma wallahi bacci bai kama ku ba. Ku tsaya ku yi iyayenku, ku yi iyayenku, Allah zai taimake ku. A ƙasashen da suka ci gaba ba waɗannan ba, wallahi akwai inda ba a isa yi haka ba. Ba zai yi ba ne kawai a kisan kai haka, ba zai yi ba. Kuma wallahi 24 hours sun yawa, wallahi sai sun gane waye. Ina gaya muku wannan. An ci gaba fa a duniya da ba a irin, akwai inda ba a yi wannan ijrami. Yanzu akwai ƙasar da ko mota ba isa sata ba, mota kurin ka batta ƙofar gida, wallahi ba ta satu ba, saboda sun riga sun gama shirya ƙasar. Amma babban birni irin wannan na tarayya, a ce mutum yana tafiya a babban unguwa, zuciyar Abujan gaba ɗaya Maitama, wani isa bindiga ya harbe shi kuma ba a kama shi ba, kuma shiru kake ji, bawan Allah mutumin kirki. Akwai haɗari ƙwarai da gaske. Wallahi mu dai muna tsorata gaskiya. Allah ya kare mu, Allah ya ba mu lafiya, zaman lafiya, Allah ya ji kansa, Allah ya sa dan aljanna ne. Kuma wannan ya nuna wani abu jama'a, yana nuna cewa fa kowa ya rinka zama cikin shiri, kuma duk wanda zai fita daga gidan sai addu'a. Wallahi tashi Malam Khalid bai san za a yi masa wannan ba. Kamar ni ne, kamar kai, kawai normal zaka je wuri kaza ka dawo, baka sani ba. Kuma duk yadda kake rena kanka din, akwai wani kuma wanda baya son ka, wataƙila ma tsautsayi zai sa ba kai ake nema ba a halakar da kai. Dan haka shi yasa muka faɗa addinu awwalan. Duk rayuwar da za mu yi, mu yi rayuwa akan addini, shine matakin farko. Kowa ya zama yana cikin shiri. Shi yasa Annabi ya ce kullum zaka fita ka yi addu'a, ka roƙi Allah, kar ka yi sakaci, saboda zai iya yiwa ka dawo, zai iya yiwa ba za ka dawo ba. A gidanka ma za a same ka halakar da kai. Allah kare mu da karewarsa. Allah ba mu shugabanni na gari da za su ji irin wannan al'amari su koka, irin wannan kukan talakawa su gyara. Wallahi an ga dama za a yi. Wani jami'in tsaro ya gaya mai ce, malam, duk abin da ake so na tsaro a Najeriya idan ana so, ya ce wallahi za a yi. Ya ce wallahi za a iya yi, kawai dai ba a ga dama ba. Na ce me yasa? Ya ce malam, a iya nan dai zan tsaya kawai. Allah ya mana afuwa.
Amin. To, jazakumullahu khairan, malam, sai mu rufe a haka.
Na ce Allah ya fi
saka wa malam da alkhairi, Allah kuma subhanahu wa ta'ala ya rubuta ladansa a mizaninsa. Haka Malam Abdullah Nadir shi ma Allah ya saka masa da alkhairi, shi ya ɗawainiyar kawo malam, kuma shi ma ya amfani mu a wannan zuwa nashi.
Duk da shi dai shi kuma muna sake bin sa bashi, insha Allah ya sake dawo mana tunda yana nan Abuja.
Wallahi malam. To ka zo ka gina mun da nama da safe tun yanzu gyatsa nake ta yi.
A yan uwa, a nan za mu takaita wannan taro mai albarka.
Bismillah kuwa.
Allah subhanahu wa ta'ala ya saka wa kowa da alkhairi, Allah ya mai da kowa gidansa lafiya.
Wallahi ina da karatu ne wallahi a kaina, aikin hajji nan sai na yi muraja abubuwa sosai.
Muna godiya ga baki ɗaya, Allah ya amfanar da mu da abin da muka ji, Allah ya kuma rubuta mizanin wannan zama da muka yi, Allah ya sa muna cikin bayansa da yake
Amin. Sa albarka.